جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 3 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu miladiya 2023 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau jan hankali ne da wayar da kai game da irin ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki mana, irin baiwa mai tarin yawa da Allah Maɗaukakin sarki mana, da kuma kyautar da Allah ya bamu, wacce bayan imani da Allah Maɗaukakin sarki da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu baiwa ko kyauta kamar wannan kyautar. Wannan kyautar ba komai bace face ƙasa da Allah ya azurta mu da ita, wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya zama wajibi in jawo hankalin kaina da 'yan uwana baki ɗaya game da irin mahimmancin da ƙasar mu take da shi a gare mu, da kuma irin abin da ya zama wajibi a gare mu game da wannan ƙasa tamu, wasu daga ciki, domin wannan ni'ima Allah ya dawamar mana da ita. Kishin ƙasa. Wani zai ce kuma ina musulunci, ina kishin ƙasa? Mu sani cewa addinin musulunci addini ne da ya ƙunshi ɓangaren ibada da kuma ɓangaren rayuwa gaba ɗaya. Duka waɗannan guda biyun ba sa yiwuwa sai idan mutum ya samu inda zai zauna ya rayu. Idan ba shi da wurin da yake rayuwa, to addinin ba zai yiwu mishi ba, bare kuma rayuwar ya yi ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi, ya yi rayuwa mai tsafta mai inganci. Don haka addinin musulunci yake kiran mu zuwa ga duk wata ni'ima da Allah ya mana, to mu kula da ita, kuma mu ririta ta, sannan mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki a kanta, domin idan muka butulce, muka nuna ba mu san da ita ba, Allah Maɗaukakin sarki yana iya ƙwacewa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika ni da ku baki ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san ubangijinsa yana jinsa yana kallonsa. Ya ku ƴan uwa musulmi, hakika san ƙasa da kuma kishin ƙasar da kuma danganta kai zuwa ga ƙasan wani al'amari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci dukkan wani mutum da ya halitta da wannan a cikin zuciyarsa. Sai dai idan wani abu cikin abubuwa, wani dalili cikin dalilai ya zo ya kashe wannan rai da aka busa masa a cikin gangan jikinsa na san ƙasarsa, na kishin ƙasarsa, da kuma yin abin da zai ƙwaci ƙasarsa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ƙaunar ƙasa wani al'amari ne na ɗabi'a wanda tun kafin musulunci ana yin haka. Hakanan annabawa sun nuna kishi zuwa ga ƙasashe da wuraren da su Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu rayuwarsu. A matsayin misali, idan muka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam, ya yi addu'o'i har karo biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana. Wasu daga cikin ayoyin suna nan a cikin Suratul Baqara, wasu daga cikin ayoyin suna nan a ƙarshe-ƙarshen Suratu Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana yadda Annabi Ibrahim ya gama gina ɗakin Ka'aba, sannan ya ɗaga hannayensa ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga garin Makka, domin wannan gari a nan ya zo ya aje iyalansa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Allah ya gaya mana a wannan ayar: wa in qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabin nari wa bi'sal masir. Ka tuna musu lokacin da Annabi Ibrahim yake addu'a, ya ce ya Ubangiji na, ka sanya wannan gari na Makka gari ne mai aminci, a zauna lafiya, a samu natsuwa da kwanciyar hankali, sannan ka azurta mutanen garin da abinci wadatacce isasshe wanda zai ishi kowa. In aka zauna lafiya, aka samu abinci, ga kuma gari, to me ya rage mana? Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana a hadisinsa ingantacce, yake cewa duk wanda ya wayi gari Yana rayuwa a garinsu, a ƙasarsa, a garinsu, a unguwarsu, a gidansu, ya wayi gari yana nan a nan, ba a kore shi daga ƙasarsa ba, ba a raba shi daga garinsu ba, ba a fitar da shi daga gidansu ba, ya wayi gari. Wannan abu na farko kenan. Ya ce sannan mu'afan fi jasadihi, yana da isasshen ƙoshin lafiya a gangan jikinsa. Na uku, lahu qutu yaumihi, yana da abincin da zai ci a wannan rana. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa ka annama hizat lahu dunya, kaman an tara duniyar ce ga baki ɗayanta aka dunkule ta aka mika ta a hannunsa. Ku lura da wannan da kyau. Shi yasa daga tsarin musulunci idan aka kama mutum ya aikata gagarumi cikin manya-manyan gagaruman laifuka, daga cikin irin abin da Allah ya ce ai musu shine a raba mutum da ƙasarsa. Daga cikin barna da ake yi akwai fashi da makami. Allah ya gaya mana Alƙur'ani mai girma ya ce innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sakamakon da ya dace da su shine in an kama su a karkashe su, ko a tsire su a gicciye su, ko a datse hannayensu da ƙafafuwansu a saba. Idan an datse hannun dama sai kuma a datse ƙafar hagu, ko idan an datse ƙafar dama sai a datse hannun hagu. Ya ce ko kuma a raba su da garinsu, a raba su da ƙasarsu. Ashe Allah ya barka kana rayuwa a garinka, ya barka kana rayuwa a ƙasarka, wannan ni'ima ce mai yawa. Allah madaukakin sarki ya buga mana misalai masu yawa irin waɗannan. Mu kalli ayoyin da suke cikin suratu Saba'i, mu kalli ayar da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari na mutanen Saba'i, inda Allah ya zaunar da su a garinsu, ya wadata su da abinci, ya wadata su da ruwan sha, ya saukar musu da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Aka ce ku ci ku sha, amma sai suka butulce wa ni'imar Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya ɗanɗana musu azaba mai tsanani, aka musanya musu abincin da yunwa, aka musanya musu zaman lafiyar da tashin hankali da guje-guje ana neman su. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika ka zam kana rayuwa a ƙasarka, duk inda ka je zaka ce ƙasarka ne. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Babu wanda zai fahimci wannan sai wanda wani dalili cikin dalilai ya ɗauke shi daga ƙasarsa ya kai shi wata ƙasa cikin ƙasashe da ya yi rayuwa na wani lokaci a wurin, zai fahimci haka, zai gane haka, domin bambancin ba ɗaya ba ne. Su inda suka ci gaba suna tun yara suna ƙanana, tun daga matakin nursery kafin a kai firamare ake koya wa 'ya'yayensu kishin ƙasa da fifita maslaha da ƙaunar ƙasar a gare su sama da fifita maslahar kai da kuma 'ya'ya da jikoki da dangin mutum. Idan mutum ya bibita ƙasarsa, to duk abin da yake nema in ƙasar ta zauna lafiya, arzikin yawan ya wadata zai same shi cikin sauƙi idan Allah ya so ya yarda. Amma idan muna bibita maslahar mu ta kawunan kanmu, to mu sani cewa in abin da muke ganin cewa maslahar tamu ta tabbata, ba dole ne ta sauran suka tabbata ba. In kai kadai ne ka samu biyan buƙata, sauran mutane duk ba su samu biyan buƙata ba, kai tunanin irin abin da kai ɗin zaka fuskanta na ƙalubale da tsangwama da kyara da ƙiyayya da gaba da makirci ma da kutun gwila idan ta kama ai maka daga waɗancan da kai ka bi maslahar kanka kai watsi da maslahar su. Ya ku ƴan uwa masu albarka, Allah ya kaddara na yi rayuwa a wata ƙasa cikin ƙasashe wanda a nan ne na fahimci cewa ashe ƙasa tana da muhimmanci. Ƙasarka baka da kamarta. Na yi rayuwa a Sudan. Duk yadda kuke da mutum, duk ƙauna da soyayya da amintaka da kuke da shi a matsayinka na baƙo da ka zo, shi kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa, idan ka yarda ko da gigi da wasa ka soki ƙasarsa ko ka aibata ƙasarsa, a nan za ka ga fushinsa irin wanda baka taɓa gani ba. Amma mu a nan, mu za mu buɗe ƙofan baƙi su zagi ƙasarmu, mu za mu zagi shugabanninmu baƙi su taya mu, saboda ba mu san darajar ƙasar ba a wurinmu. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu albarka, Daga cikin irin abin da na gani ya bani mamaki na kishin ƙasa, ina Sudan, ina yin sallar Juma'a wata rana, sai na sanya doguwar riga jallabiya 'yar Sudan, na sanya a baya, na ɗauki irin wannan hizami ɗin faritar ba zane a jikinsa, na yafa. Bayan na gama kuɗuba, an yi sallah an ƙare, na koma gida bayan la'asar, wasu manyan mutane suka zo suka same ni. Manyan mutane, akwai mudirul aradi, dukkan abin da ya shafi harkar land and survey na Khartoum kamar na Abuja yana hannun shi ne gaba ɗaya. Akwai kuma babban alƙalin alƙalai na Khartoum gaba ɗaya. Suka zo har gida suka same ni. Bayan mun gaisa sai suke ce min, yau ka yi kuɗuba, amma da ka tashi fitowa sai ka yi shiga, da ka tashi fitowa sai ka ɗauki farin hizami ka yafa. Sai na ce ƙwarai haka aka yi, ni ban san akwai wata damuwa ba. Sai suka ce ai irin wannan shigan ta 'yan Misira ce, ba ta 'yan Sudan ba ce. Wallahi abin da ya faru kenan. Hizami kawai na sa fari. Suka ce kowa suna da irin tsarinsu. 'Yan Misira suna sa fari tar, 'yan Saudiya suna sa mai fari da ja, mu kuma naɗawa muke yi. Don Allah ku kalli wannan jama'a. Mu ko a yanzu muna kallo 'ya'yanmu za su canza tufafinmu, za su canza ɗabi'u da al'adunmu, duk ba mu damu ba. Wannan yana cikin irin abin da ke kai mu zuwa ga inda muke zuwa. Ya ku 'yan uwa muminai, hakika kishin ƙasa wani abu ne wanda musulunci ya yarda da shi, domin dukkan abin da wajibi ba zai yiwu ba sai da shi, shi ma wajibi ne. Ba za ka samu dama ka samu sarari ka bauta wa Ubangijinka ba sai ka samu inda za ka zauna. To yanzu Allah ya azurta ka, kai ba ma a matsayin bako ba, a matsayin ɗan ƙasa. Wanda ya je rayuwa a wata ƙasar ya san abin da ake kira iqama sanawiyya, wani temporary residence da ake yi duk shekara. Kai za ka biya kuɗin, sai an ɗibi jininka, sai an yi gwajin ƙwayoyin cuta. In kana da hepatitis B ko aka kama mutum da cutar HIV, daga nan wurin za a kai mutum a kulle, sai gidan yari. Me laifinka? Hepatitis B iska yake bi, za a iya shaƙa a ɗauka, amma kar ka ɓata musu ƙasa. Za a kai ka a kulle, za a tura embassy na ƙasarka, su za su ɗauki nauyin a saya maka tiket, a sa ka a jirgin wannan ƙasar, sannan a mai da kai ƙasarku. Idan ba a haka ba, a mota za a ɗauke ka a kai ka can bakin boda tsakaninka da Chadi, a ije ka nan wurin ka ƙarata. Idan kuma kana da lafiyarka, to duk wani motsinka ana kallo. Amma kai a Najeriya kana nan zaune hankalinka kwance, baka taɓa sanin da wannan ba ma kai. Saboda tsaban san ƙasa da mutunta ƙasashen, ƙasar Sudan inda na rayu nake magana, yaro ƙarami zai ganka daidai da kwalta irin wannan, idan kuka zo ta wurin sai ce kuna da irin wannan a ƙasar ku? An nuna mishi a duniya ba ƙasar da ta kai Sudan. Duk wani abu da ya gani wanda ya ga yana da ɗan burgewa sai tambaye kawai kuna da irin shi a ƙasar ku? Ka je ka ga yadda ake bin doka da tsari. Ko ba kowa, idan dai har wannan wuta fitila mai tsayar da mutane a hanya ta nuna ja, ko ba kowa, ko ƙarfe 2 dare, wallahi baka isa ka ƙetara ba. Suna kishin ƙasar ku. In kuma ka ƙetara sai ka yi nisa, za ka ga wasu a gaban ka sun tare ka. Daga irin wannan matakin ake ɗaukowa har a kai ga shugabanci. Idan ka zama shugaba, sai ka fifita maslahar ƙasarka akan maslahar ka kai da iyalanka. Amma idan ba mu samu irin wannan orientation ɗin ba, to lallai muna da gagarumar matsala. Allah shi kyauta. Alal aƙalli Duk abin da za ka yi, ka tuna cewa ƙasarka tana buƙatar ka. Don haka akwai wasu ayyuka na wajibi wanda ake buƙata daga gare ka, ka kiyaye ma wannan ƙasa taka domin ta ci gaba da zama da wanzuwa a matsayin ƙasa wanda kai ma za ka ci gaba da morarta, sauran 'yan uwanka ma gaba ɗaya su more ta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan wajibai ɗin suna da yawa, amma na rairayo guda 10 daga cikinsu, zan karanta mana su a gurguje. Abu na farko, ya zama wajibi mu riƙa tarbiyyan 'ya'yayenmu akan jin cewa wannan ƙasar ta mana alfarma, tana da alfarma a gare mu wanda ya gabata, kuma wannan alfarmar tana nan, za ta ci gaba da gudana har ranar da za mu mutu. Bayan falalar Allah Maɗaukakin sarki a kanmu, ba wanda yake da wata falala a kanmu kamar ƙasarmu. Mu san da wannan. Ina ce falalar Allah, wanda falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ƙarƙashin nan. Bayan wannan babu wani mai alfarma a kanka kamar ƙasarka, ka san da wannan. In baka sani ba, ka je kai bincike. Tun lokacin da aka haife ka har ka fara rarrafe, har ka fara zama, ka fara rarrafe, ka fara tatata, ka taka, duka ita take ɗaukar nauyinka. Komai da kake buƙata na rayuwa a cikin ta ka yi. Duk wani matsayi da ka kai a rayuwa a cikin ta ka samu. Don haka wannan kyautatawar da ƙasar mu ta mana, kar mu manta da shi. Mu dawo mu halasci, mu biya bashi, mu kiyaye wa ƙasar duk irin abin da take buƙatar mu kiyaye mata. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Dama addinin musulunci Allah ya nuna mana ai halasci, ya ce shi kyautatawa bai da wani sakamako in ba kyautatawa irinsa ba. Allah ya datar da mu. Abu na biyu, jajircewa da tsayawa tsayin daka da bin dukkan wasu hanyoyi da suka dace wajen a ga an gina wata gada ta soyayya da ƙauna tsakanin 'ya'yan ƙasar gaba ɗaya, yadda za su dunkule su riƙa jin cewa ƙasar ta fi kowa a cikinsu kuma ta fi komai mahimmanci a wurinsu. Wanda idan muka yi haka, to alkhairin da zai biyo baya zai shafi kowa ne gaba ɗaya. Saɓanin idan muka ware kowa ya tsaya ya kalli maslaharsa ta karan kansa, Allah ya tsare mu. Abu na uku a gurguje, dole sai mun dasa soyayyar ƙasarmu da kishin ƙasar a cikin zukatan waɗanda duk muke da daman mu yi wannan ɗin a gare su, kama daga 'ya'yanmu zuwa ga ɗalibanmu zuwa ga dukkan wanda za ka iya faɗa ya ji ka. Mu riƙa wayarwa junanmu da kai don mu san muhimmancin ƙasarmu, mu kuma so ta, mu ƙaunace ta. Mu riƙa fito da ma'anar yadda ma ake son ƙasan. Wani an ce mishi ya so ƙasarsa, ya yi kishinta, sai ce to shi yaya zai so ƙasar shi? Ƙasar baya ake kishinta? Don ba mu sani ba. To mu bibiya mu sani, sannan mu riƙa karantarwa, domin idan muka yi wannan ɗin, ko shakka babu za mu samu alkhairi mai yawa. Mu bi hanyoyin da suka dace, hanyoyi na sadarwa mabambanta, wanda suke na karantawa ko wanda ake saurarawa ko kuma wanda ake kallon su. Allah ya datar da mu. Abu na huɗu, ‘yan uwa masu albarka, ya zama wajibi rayuwar mutum ɗan Najeriya, rayuwar kowane ɗaya daga cikinmu, to ya sani cewa ba za ta zama rayuwa mai albarka, rayuwa mai jin daɗi, rayuwa ta kwanciyar hankali ba sai a doron wannan ƙasar. Kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai idan kowane ɗaya daga cikinmu ya san irin abin da yake na wajibi a kan shi, dole ya sauke wannan wajibi, ya san kuma irin abin da yake na haƙƙi gare shi domin ya nemi iya haƙƙinsa kar ya wuce nan. Abu na biyar, sai mun tarbiyyan ƴaƴayenmu akan mutunta da ƙaddara da kimanta irin albarkar da Allah ya yi mana. Mu ne Allah ya azurta mu da ƙasar da babu wani dangin sinadari ko wani dangin kaya ko wani dangin aiki ko wani dangin halitta cikin halittu wanda wata ƙasa ta dogara da shi ce arziki, face mu duka Allah ya tara mana a ƙasar mu. Allah ya ba mu hasken rana, wasu ƙasashen ba su da shi.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu duwatsu, wasu ƙasashen ba su da shi. Allah ya ba mu turɓayar ƙasa, wasu ƙasashen ba su da shi. Allah ya ba mu tudu mai kyau na noma, wasu ƙasashen ba su da shi. Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da arziki na ruwa, wasu ƙasashen ba su da shi. Allah ya azurta mu da arziki na teku, wasu ƙasashen ba su da shi. Ku je wasu ƙasashen ku sha mamaki. A jiya wani malami yana bayani, ya ce shi ya yi rayuwa a Libya. Daɗin da mu muke sha ma haƙa rijiya a cikin gida ko a ƙofar gida. Da safe za a fara haƙa rijiyar, kafin azahar an samu ruwa kuma an tashi. Ya ce ba su da shi a Libya. Duk ruwan da za a samu a Libya ruwa ne na gishiri. Ya ce Gaddafi, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ne ya ɗauki nauyi ya je ya jawo ruwan kogi daga kilomita sama da 2000 domin ya kawo Libya, har aka samu ruwan da ake sha ake amfani da shi. Mu Allah ya ba mu arzikin ruwa, Allah ya ba mu arzikin ƙasar noma, Allah ya ba mu arzikin ma'adinai wanda suke a ƙarƙashin kogi, a ƙarƙashin teku, a ƙarƙashin ruwa, wanda suke ƙunshi a cikin duwatsu. Allah ya ba mu. Ga kuma babban arziki da ya fi kowanne arziki na ɗan adam, wanda yawan 'yan adam inda muna da kan gado, to wannan babban makami ne da za mu yaƙi dukkan wani ɓarna da talauci da koma baya da ƙasƙanci da duk irin abin da ke damunmu. Ya ku ‘yan uwa musulmai, mu sani cewa Allah ya yi mana ƙasa mai ɗimbin albarkatu, to mu mutunta waɗannan albarkatu ɗin, mu gode wa Allah maɗaukakin sarki, sannan kuma mu bi yadda za mu yi mu more su ba tare da matsala ba. Abu na shida, sai mun riƙa bayar da irin namu gudunmuwa, wanda gudunmuwa ne wanda yake zai yi tasiri a cikin al'umma, gudunmuwa na ayyuka kyawawa, irin ayyukan da za su yi wa wannan ƙasa tamu hidima, su ɗaukaka darajar ƙasar. Wannan aikin sawa'un a magana ne ko kuma a aikace da gaɓuɓuwa ko kuma a rubuce a tunani da ilimi, ya zama wajibi mu ɗauki wannan gabarin. A kowane fage cikin fagage akwai irin abin da ake buƙata na ƙasar mu ta zauna lafiya, mu samu ɗaukaka da ci gaba. Lallai mi wannan, Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na bakwai, sai mun tsaya tsayin daka kai da fata mu toshe dukkan wata kafa da wasu makiyanmu za su yi amfani da ita domin su ruguza mu ko su tarwatsa mu ko kuma su mayar da mu baya ko kuma su halaka mu ma gabaki ɗaya a ƙasar. Ana ƙullo makirce-makirce ƙasashen duniya, duk abin da ake nema na ƙasa ta bunƙasa Allah ya bamu. Wannan yasa waɗanda ake gani a matsayin manyan ƙasashen duniya suka kafa idanunsu a kanmu. Duk wani motsi namu da shugabanninmu yana kan idansu, kuma ba sa so wani ya ɗaga in ba su ba. A da haka muke samun duk irin barazanar da muke samu. Ya zama wajibi mu riƙa ba da irin gudunmuwa na tare dukkan irin waɗannan hare-hare da ake kawo mana ta kowane ɓangare. Wani hari ɗin idan aka tashi kawowa, sai a kawo a farlanta muku wani tsari wanda zai sa ku a kuncin rayuwa. An yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ana ta lissafi shekara ta kaza Najeriya za ta watse, shekara zuwa shekara ta kaza Najeriya za ta tarwatse. Najeriya tana nan a matsayin ƙasa dunkulalliya. Allah ya ci gaba da wanzar da ita a matsayin ƙasa dunkulalliya, ya ƙara mata ƙarfi da imani. Ya ku ƴan uwa musulmi masu albarka, daga cikin irin abubuwan da ke kawo wa Najeriya koma baya, akwai irin abubuwan da muka riƙa ji suna faruwa a 'yan kwanakin nan na baya-baya na rikita-rikita, wanda gobe ne fa ake shirin za a yi zaɓen shugaban ƙasa. Kowa cikin shi ya ɗururuwa, har ƙasashen Turai suna maganan cewa lallai akwai yiwuwan ai gagarumin tashin hankali wanda zai tarwatsa Najeriya a wannan lokaci. Yanzu za mu ba su goyon baya?
Za mu taimaka musu ai haka mu watse bayan mun san darajar ƙasarmu? Don girman Allah mu bi doka da oda. Ba mu da ƙasa kamar tamu Najeriya, mu san da wannan ‘yan uwa. Irin musayan kalmomi miyagu da ake yi tsakanin manyanmu, ɓangaren gwamnoni da ɓangaren shugaban ƙasa. Waɗannan su maganganu na ɓatanci ga wannan, waɗannan su maganganu na ɓatanci ga wannan, mu ko muna duba wanne ne muka fi so sai mu goyi baya. Malam, idan manyan dabbobi suna faɗa, to ba wanda ke shan wahala sai ƙananan ciyayi da ke kwance a ƙarƙashinsu. Mu ne waɗannan ƙananan ciyayin. Babban abin da ya dace da mu shine mu roƙi Allah ya zaunar da su lafiya. Wanda yake da bakin da zai iya magana ya lallashi wannan ɓangaren ya ba su haƙuri don mu mu zauna lafiya. Wannan ɓangaren ma a lallashe su a ba su haƙuri don mu mu zauna lafiya. Wallahi idan suka ci gaba haka, babu wanda bala'in zai ci gaba da cutarwa sai mu. San da wannan. Sai mun tsaya dukkan wata barazana mun fuskance ta domin mu ga mun magance ta, don ƙasar mu ta ci gaba da zama a matsayin ƙasa dunkulalliya wacce muke ɗiban gara da alkhairai daga cikinta wanda ba mu san ranar ƙarewa ba har mu mutu in Allah ya yarda. Ya ku ƴan uwa musulmi, abu na takwas, dole sai mun baiwa wannan ƙasa tamu dukkan abin da take buƙata na kariya a lokacin da take buƙatar wannan kariya ɗin. Idan kariyar nan za ka bata da bakinka ne ka bata, wannan yana cikin aikin Allah na sauke nawa. Idan a aikace ne za ka yi kai aikin don a zauna lafiya, sai an zauna lafiya za mu ji daɗi. Abu na tara, ya ku ‘yan uwa musulmi masu albarka, ya zama wajibi mu ji tsoron Allah, mu bi doka. Mu bi doka da oda. Dokar nan ko ta mana daɗi ko ba ta mana daɗi ba, mu yi haƙuri kar mu karya ta. Karya doka babu abin da ke biyo bayansa sai taɓewa da asara da faɗawa cikin fitina. Mu san da wannan ya ku ‘yan uwa musulmi. Mu girmama shugabanninmu, mu riƙa yi musu addu'a Allah ya taimake su su sauke nauyinmu da Allah ya rataya a wuyansu. Irin abin da muke faɗa na zage-zage da cin mutunci, babu abin da zai ƙara musu sai azabtar da mu. Mu san da wannan jama'a. Sannan duk wanda wata dama ta samu a gare shi, to ya ji tsoron Allah ya gaya musu gaskiya. Ya gaya musu gaskiya, ba su da wuta, ba su da aljanna. Ba su rayawa, ba sa kashewa, kuma wallahi ba sa azurtawa ko talautawa. Duka wannan yana hannun Allah ne. Idan ka yarda da wannan, tsage musu gaskiya ka gaya musu ita. Idan sun ji sun ɗauka, duka a amfana. In ba su ji sun ɗauka ba, alal aƙalli kai kana cikin wanda ya ce in kar ku yi. Mu koma kisar Annabi Yusuf alaihi salam da waɗannan masu ki waɗannan, mu koma kisar Annabi Musa da kisar Yahudu da masu zuwa su ranar Asabar. Me ya faru? Mutane sun kasu kashi uku. Allah ya hana su yin su ranar Asabar. Wasu ka bari, wasu ka ce shikenan, mu ba za mu yi ba. Amma kuma sai su tafi ranar Juma'a su kafa koma da dukkan kalli da net da fazarsu na kamun kifi. Ranar Asabar kifaye za su zo su taru, sai ranar Lahadi sai su zo su kwashe kifin. Wai sun ma Allah wayau, sun masa dabara. A nan wurin sai mutane suka kasu kashi uku. Wasu suka ce ku bari, wasu suka ce ina ruwan mutum da Allah ya hana sun ki su bari, jiki magayi. Wasu kuma suka ce dan me ma za ku ce musu su bari? Da Allah madaukakin sarki ya tashi aiko da hukumarsa, waɗanda suka ce a bari kadai Allah ya tsame. To mu zam cikin masu yin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kuma mafi ma'arufin ma'arufi shine tauhidin Allah da kauracewa dukkan wani dangin aiki na shirka zuwa sauran ayyuka manya-manyan zunubai da sabo. Mu kauce, mu daina aikatawa, sannan in za a aikata mu hana. Dukkan abin da ya danganci aikin bauta ne mu yi shi ga Allah. Mafi munkarin munkari shine shirka, mu hana aikata shirka. Mai umurni da abi Allah, Mai umarni da a kyautata zamantakewa, kar mu riƙa rura wutar fitina a tsakaninmu, saboda irin abin da ake cewa farrik tasud, divide and rule, raba kansu sai ka shugabance su. Ƙarshe in suka gane kai za su danne. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abu na ƙarshe a wannan gabar, ya ku ƴan uwa muminai masu albarka, shine addu'a. Ba mu da makamin da ya wuce mana addu'a a yanzu. Don haka mu kaskantar da kawunanmu zuwa ga Allah, mu ci gaba da yin addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata maƙiyanmu. Allah Maɗaukakin sarki kar ya biya musu bukatunsu. Allah Maɗaukakin sarki kar ya sa su farin ciki don sun ga mun faɗa damuwa. Mu ci gaba da yin addu'a Allah ya tabbatar da Najeriya ƙasa dunkulalliya, mu ci gaba da amfana da ita. Mu ci gaba da yin addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawar da dukkan fitina. Sannan gobe za a yi zaɓe, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ya zama karya doka ne kar mu yi shi. Sannan a matsayinka na ɗan ƙasa, kana da cikakken ‘yanci, kana da katin zaɓe, ka kai shekara 18 abin da ya sama, ka ɗauko katin zaɓenka, ka je abin da aka tsara na doka a wurin zaɓe, ka bi, ka jefa ƙuri'arka. Kafin mu fita zuwa jefa ƙuri'ar, mu sani cewa ƙuri'a ce ta neman makoma. Mu yi addu'a, in so samu mu yi istikhara, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki mu khairi a gare mu. A zahiri mu ba mu san baɗinin ba, Allah kai ka san baɗinin. Idan wanda na zaɓa shine alkhairin, ka tabbatar masa. Idan ko ba shine alkhairin ba, ya Allah ka musanya mun da wanda zai zama alkhairi a gare ni. Kuma wannan gabar kowa yana da dama ya ijtihadin sa, illa iyaka mu namu mun haska muku matakan da ake bi da sibobi da sharuɗan da ake kallo domin a zaɓi shugaba na gari. Wallahi kuma sauran ya rage naku. Idan kayi ne saboda wani abu na daban, ba maslahar al'umma ka kalla ba, to ka sani za ka amsa tambayar a gaban Allah. Idan kuma maslahar al'umman ka kalla, shi ma ka sani dai za ka amsa tambayar a gaban Allah. Allah ka datar da mu mu aikata abin da ba za mu dawo daga baya mu nadama ba. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Dukkan abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu da ƙasarmu da jiharmu da ƙaramar hukumarmu da yankinmu gabaki ɗaya, Allah ka tabbatar mana da shi. Dukkan abin da zai zama damuwa da fitina gare mu da yankinmu da ƙasarmu da addininmu, ya Allah Maɗaukakin sarki ka kawar mana da shi, ka tabbatar mana da alkhairi, ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskanta kafirci da kafirai, ka zaunar da mu lafiya. Ya ku ƴan uwa musulmi, ina jaddada mana, ina jaddada mana, mu ji tsoron Allah, kar mu tada hankali. Domin wallahi shugaban ƙasa ya ba da umarni na gaske, duk wanda ya nemi wani ganganci a wurin jefa ƙuri'ar nan, to za fa a yi bashi, za a yi bashi. Tun kwana 2 ko 3 da suka wuce, daidai da gidan yari an hana zuwa ziyara. Daidai da gidan yari an hana zuwa ziyara. Domin duk idan irin wannan ya faru, yana cikin wuraren da ake zuwa a rusa a yi barna, akwai gidajen yari. To ya ku ƴan uwa, tarzoma ba abin da yake haifarwa sai kaskanci da wulakanci. Mu je mu nemi labarin mutanen Syria, mu je mu nemi labarin mutanen Libya, mu je mu nemi labarin mutanen Sudan, mu je mu nemi labarin mutanen Tunisia, mu je mu nemi labarin mutanen Masar, mu je mu nemi labarin ƙasashe da suka yi irin wannan, irin su Iraki da sauransu. Dukansu da suka tada tarzauna ma suka yi hayaniya, me ya biyo baya? Me abin da za mu iya? Mu bar ma Allah sauran, in mun dogara da shi ga Allah ya isar mana. Allah ka isar mana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna lima fihi ridak. Allahumma hayyi lana wulatan salihin